Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi na Usulul Thalasa. Wato mun bayani akan halittun Allah da kuma ayoyin shi. Ayoyi muka ce wato su ne wanda Allah ya faɗa a cikin wannan aya ta kasancewar zakkuwar dare da zakkuwar wuni, hitowar rana da hitowar wata. Wannan alamomi ne masu girma da suke nuna wato ikon Allah da kuma ƙudurar shi. Kasancewar lalle bawa ya kamata ya san akwai wanda ya cancanta ya bauta mishi, shine mahaliccin shi Allah maɗaukin sarki. Daga cikin halittun shi akwai sammai bakwai da ƙasai bakwai da kuma wato abubuwan da suke cikin su kenan na mala'iku da aljannu da mutane. A cikin wannan wato abin da Allah halitta kenan a cikin sama mala'iku, idan ka zo tsakanin sama da ƙasa ga 'yan adam da aljanu da sauransu. A ƙasa ma akwai halittu daban-daban wanda Allah halitta a ciki. To wannan duk alamomi ne da kuma ayoyi na Allah da halittun shi da suke nuna cewa lalle akwai wannan wanda ya cancanta a bauta mishi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Sai yake cewa dalilu qauluhu ta'ala, dalili na wannan magana shine faɗa Allah maɗaukin sarki da ya ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu. Yana daga cikin ayoyi wanda suke sa a gane Allah akwai shi, alamomi da suke nuna cewa lalle bawa ya kamata ya san akwai mahaliccin shi wanda halitta shi, su ne dare da wuni, zakkuwar dare da kuma zakkuwar wuni. Wasu manyan ayoyi ne ko alamomi da suke nuna akwai Allah. Wa shamsu wal qamaru, da rana da wata. Sai Allah ce la tasjudu lishamsi, kada ku sake ku bauta ma rana, wala lil qamari, ko ku bauta ma wata, wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku bauta ma Allah wanda shi ya halitta wa'annan halittu idan dai kun kasance masu bauta ma Allah din. In har za ka yi bauta, to ka bauta ma Allah da ya halitta wannan dare da wuni, da kuma wato ya halitta rana da wata, ya kuma kawo maka dare da wuni wanda suke ayoyi ne nashi, alamomi da suke nuna wato ƙudurar shi. Ayoyin shi, alamomin shi, dare da wuni da rana da wata. Halittun shi kuma abin da ya shahi wato irin sammai da ƙasai kenan. To Allah ce kada ku bauta ma rana ko wata, ku bauta ma Allah shi kaɗai wanda ya halitta su idan dai bautar za ku yi. Idan kun kasance masu ibada tsakaninku da Allah, to ku bauta ma Allah da ya halicci wannan abubuwa ya hore muku su kenan. Ba za ku bauta ma su halittun nashi ba, shi kaɗai cancanta a bauta ma. Wa qawluhu ta'ala, da Allah maɗaukin sarki ya ce wato inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati wal arda, lalle ubangijin ku wanda ya halicce ku shine Allah wanda ya halitta sammai bakwai da ƙasai bakwai. Fi sittati ayyamin, Allah ya halitta su a cikin kwana wato shidda kenan. Ayyamin, kwana shida. Thumma stawa ala al'arsh, Allah ya daidaita akan al'arshin shi. Yughshi lailan nahar, dare yana rufe wuni, wato zakkuwar dare yana zakkuwa sai ya lulluɓe wuni. Zaka isko dare idan ya shigo ana nan ana nan zuwa zuwa sai ya gushe, sai wuni ya shigo. Haka rayuwa take tahiya. Yatlubuhu hasisan, dare yana neman wuni da gaugawa. Zaka isko wani lokacin dare ya yi tsawo bisa ga lokacin wuni. Wa shamsu wal qamar, kun ga rana da wata, wan nujuma da tauraru, musakharatun bi amrihi, wata halitta ce da Allah ya hore ta kuma yake yi mata umarni. Allah ya hore muku su don su riƙa zama wato ni'ima a gare ku, su kuma riƙa kawo muku fa'ida a rayuwarku. Hitowar rana da hitowar wuni da kuma wato wannan halittu na tauraru da sauransu wasu alamomi ne da kuma ayoyi na Allah wanda kuma ɗan adam yana fa'idantuwa da su. To Allah ya hore su ne ga halittun shi wato ‘yan adam. Sannan Allah yana yi musu umarni yadda yake so, da umarnin shi suke gudanar da abubuwan da suke gudanarwa. Wato musakharatin bi amrihi, Allah ya hore su kuma yana musu umarni. Allah sai Allah ce ku saurara, lahul khalq wal amru, Allah shi ke da halitta gaba ɗaya, abin da a cikin duniya da duniyar kanta na Allah ne, shi halitta su. Wal amru, shi yake yi musu umarni, yake ba su umarni su yi abin da yake so. Tabarakallahu rabbul alamina, wato girma Allah ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukake wanda shine ubangijin halittu. Girman shi ya ɗaukaka wanda shine ubangijin halittu, shi ya halicci komai na duniya da abin da ke cikin duniyar. War rabbu, abin da ake nuhi da rabb, huwal ma'bud, shine abun bauta wanda shi ɗaya cancanta a bauta mishi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa faɗa Allah maɗaukin sarki da yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda shine ya halitta ku, wallazina min qablikum, ya halitta wa'anda suke gabaninku, wato la'allakum tattaquna, domin ku kasance masu jin tsoron Allah. Idan dai kuka kiyaye bautar Allah, kuka bauta mai, kuka kiyaye ibada, ba ku bauta ma kowa ba sai shi, to za ku kasance cikin bayu masu jin tsoron Allah, masu kiyaye dokokin shi.